Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Rundunar 'yan sanda Najeriya ta kuɓutar da waɗansu mutane 17 da aka yi garkuwa da su a Kaduna. Matatar mai ta Dangote ta rage naira 17 akan kowace lita da take siyarwa ta man fetur. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce jihohi sama da 30 har da Abuja na iya fuskantar barazanar ambaliyar ruwan sama a bana. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce har ya kammala mulkinsa tsawon shekaru 8 bai mallaki kowace kadara ba a tsawon mulkin da ya yi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 12 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce jihohi sama da 30 da Abuja na iya fuskantar ambaliyar ruwan sama a bana. Lamarin na iya kuma fuskantar wato lamarin na iya shafar ƙananan hukumomi 176 na jihohi 33 da Abuja. Ministan albarkatun ruwa a ƙasar Farfesa Joseph Utsev shi ne ya bayyana haka yau Abuja. Ya ce bayan binciken da hukumar kula da rafuka ta ƙasar ta yi ta gano jihohin na iya fuskantar ambaliyar ruwan saman. Jihohin dai sun haɗa da Adamawa, Abia, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, Borno, Bayelsa, Kebbi, Ebonyi, Edo, Gombe da Delta. Sauran su ne Cross River, Imo, Benue, Sokoto, Taraba, Kogi, Kwara, Nasarawa, Neja, Ogun, Ondo da Osun. Haka kuma akwai jihohin Oyo, Rivers, Jigawa, Yobe, Zamfara, Kebbi, Sokoto, Lagos da kuma birnin tarayya Abuja. Matatar mai ta Dangote ta rage farashin litar mai zuwa naira 865 kan kowace lita. Hakan na zuwa ne bayan da gwamnatin tarayya ta sanar da ci gaba da sayar da ɗanyen mai a kuɗin naira. A wata sanarwa da matatar ta fitar yau Alhamis, ta rage naira 15 cikin naira 880 da ake sayar da kowace litar man a baya. A baya farashin man ya sauka a wato sai dai kuma ya tashi sakamakon wa'adin da ya zo ƙarshe na cinikayyar ɗanyen mai a kuɗin naira. Bayan sanarwar da ministan kuɗi ya yi jiya Laraba cewar wato za a ci gaba da siyar da ɗanyen man a kuɗin naira, ake tunanin farashin man na iya faɗuwa ƙasa a Najeriya. Sai dai tuni farashin gangar mai ya faɗi a kasuwar duniya, wanda ake zargin hakan na iya zama tare da taimakawa wajen saukar farashin man fetur a ƙasar. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce har ya kammala mulkinsa tsawon shekaru 8 bai taɓa mallakar wata kadara ba. A cewarsa, kadarorin da yake da su kafin ya zama shugaban ƙasa har yanzu su ne kaɗai yake da su. Buhari ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi gwamnonin wato ziyartar da gwamnonin jam'iyyar APC waɗanda suka kai masa ziyara a gidansa da ke Kaduna. A wata sanarwa da kakakin Buhari Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce kadarorin da shugaban ke da su kafin ya zama shugaban ƙasar har yanzu su ne kaɗai yake da su. Buhari ya shawarci gwamnonin da su kasance masu juriya da kuma gudanar da kyakkyawan shugabanci. Idan za a iya tunawa, shugaba Muhammadu Buhari a baya ya bayyana cewar kuɗin hayar gidansa da yake Kaduna da shi yake ci gaba da lallaɓa rayuwarsa a yanzu. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye Daga ɗakin labarai na Matashiya TV, za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X daga Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natsa suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, Kai, lamarin dai sai wanda ya gani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu haka ƙarfe 8:48 na dare, kuma yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya ta dakatar da ayyukanta tsakanin Warri zuwa Itakpe. Wannan na zuwa ne sakamakon matsala da jirgin ya samu a jiya Laraba da misalin ƙarfe 1:30 na rana. A cewar su, matsalar ta faru a tazarar kilomita 14 zuwa Itakpe. An yi amfani da motoci domin kwashe matafiyan da aka ɗauko a cikin jirgin. Tuni aka aike da jami'an tsaro na 'yan sanda da na hukumar kare fararen hula da kuma na sa kai a wajen domin tabbatar da tsaro. An samu tsaikon kafin wato kwashe matafiyan har zuwa ƙarfe 3 na rana. Sanarwar ta ce ana sa ran jirgin zai koma aiki a ranar Juma'a 11 ga watan Afrilu da muke ciki. Sanata mai wakiltar Borno ta Tsakiya, Sanata Kaka Shehu Lawal, ya buƙaci ministan yaɗa labarai na Najeriya da ya mayar da hankali akan sha'anin aikinsa maimakon siyasantar da matsalar tsaro a jihar Borno. Wannan na zuwa ne bayan da ministan ya mayar da gwamnan Borno martani kan cewar gwamnatin ƙasar na yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ministan ya yi martani ga gwamnan jihar Babagana Zulum, wanda ya ce a halin yanzu al'amuran tsaro na taɓarɓarewa a jihar sakamakon hare-haren Boko Haram da suka dawo kaiwa a yanzu. Gwamnan ya ce yawan hare-haren da mayaƙan ke kaiwa jami'an tsaron ya ƙara ta'azzara a yanzu. Sai dai ministan ya kare gwamnatin tarayya, wanda ya ce suna yin duk mai yiwuwa wajen daƙile matsalar tsaron. Sakamakon kare gwamnatin, sanatan Borno ta Tsakiya ya mayarwa da ministan martani akan kada ya siyasantar da sha'anin tsaron jihar. Yana mai shawartar ministan da ya fi mayar da hankali kan ayyukansa maimakon siyasantar da tsaron. Gwamnan dai ya ce a halin yanzu sha'anin tsaro ya taɓarɓare a jihar, wanda hakan ke barazana ga sake rugujewar zaman lafiyar jihar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kuɓutar da mutane 17 da aka yi garkuwa da su a Kaduna. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya, Muyiwa Adejobi, ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Abuja. Ya ce an yi garkuwa da mutanen a garin Sarkin Fawa na jihar Neja a ranar 3 ga watan Maris da ya gabata. Jami'an haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro da kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa, Malamin Nuhu Ribadu, su ne suka yi haɗin gwiwa inda suka kuɓutar da mutanen a jiya Laraba. A cewarsa, nasarar alama ce ta jajircewar shugaban 'yan sandan wajen magance matsalar tsaro. Sannan akwai bindigu guda 21 da suka ƙwato, haka kuma sun hallaka 'yan fashi guda uku. Ya ce bayan samun bayanai kan wani da ke safarar makamai yana kaiwa 'yan bindiga, sun kama shi a tashar kawo ta Kaduna, kuma suka samu bindigu ƙirar AK-47 guda 21. Sun kuma kama wani Jamilu Sani, wato Suleiman, mai shekaru 21 da suke zargi yana kaiwa 'yan bindigan makamai. A yanzu haka ƙarfe 8:51 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.